Yanzu gashi an riga an banning ɗin WhatsApp account ɗina, so yanzu ya zan yi in da WhatsApp account ɗina? Abba Pocket Tech ne yake magana. A yau zan bayyana muku wani gagarumin abu mai matuƙar amfani wanda yake da alaƙa da WhatsApp ɗinka. Idan dai kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon za ta matuƙar taimakon ka ko da ba yanzu ba. Don haka ka daure ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking ɗin bidiyon, kuma kai subscribe da channel ɗina. Na gode, mu shiga cikin bidiyon. Matuƙar ka tsinci kanka akan waɗannan matsalolin guda kamar aƙalla uku. Na farko, ko dai an banning ɗin WhatsApp account ɗinka, ko kuma misali kaddara ta sa wani ya dabara ya ƙwace ma WhatsApp account ɗinka, ko kuma kana so ka sake rijistar WhatsApp ɗinka ya ƙi yiwuwa. So wannan hanyar da zan nuna muku za ta matuƙar taimaka muku wajen ku magance duka wannan matsalolin da kanku. Hanyar da zaka fi kwa shine zaka je Google, sai ka rubuta whatsapp.com. Idan ka shiga whatsapp.com, zaka danna gefen nan, ka danna ɗige-ɗige, zai nuna ma gurin da aka sa help center, sai ka shiga. Kana shiga zai baka zaɓuka guda biyu. Zaka ga gurin da aka sa WhatsApp Messenger da WhatsApp Business. So application ɗin da kake amfani da shi wajen WhatsApp, in business ne sai ka shiga, idan WhatsApp Messenger ne sai ka shiga WhatsApp Messenger Support. So idan ka shiga ɗaya daga cikin su, kana shiga zai baka guraren da zaka ciki. Guri na farko, zaka sa lambar wayarka da ta samu wannan matsalar, sannan zaka sa asalin wayar da kake amfani da ita, Android ce ko iPhone, sannan zaka sa email address ɗinka, sannan daga ƙarshe zaka rubuta musu matsalar da take faruwa da wannan lambar taka wajen amfani da WhatsApp. An banning ɗinka ne, sai ka rubuta. A'a, an ƙwace ma WhatsApp account ɗinka ne, sai ka rubuta. A'a, ka kasa shiga WhatsApp ɗinka ne saboda an dakatar da shi, ko kuma ka kasa receiving code ɗin da za ka yi amfani da shi wajen rijista ka buɗe WhatsApp ɗinka, duk sai ka rubuta musu. So kana rubuta musu, su kuma za su duba, za su yi ƙoƙari su gyara ma. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi duk matsalar da ta shafi WhatsApp ɗinka ka magance ta da kanka. Kuma za su iya tuntuɓa ka ko ta hanyar waya ka ko ta email address da za ka sa musu. So shine hanya mafi sauƙi da zaka bi ka magance duk matsalar da ta shafi WhatsApp ɗinka, ba sai ka tafi kana tambayar wani ko kuma kana tunanin ya za ka yi, ya za ka yi ba. So na gode, ka kumanta da liking da sharing da subscribe da channel ɗina. Naku Abba Pocket Tech, sai mun haɗa bidiyo na gaba.